Ga yarinya nan na kawo ta amana. Ko da ike dai ku ba yara ba ne, amma sai dai in ce zan daɗa tunatar da ku sabida halin da tattaka. Ina ba ku amanar 'yan nan, ku riƙe ta amana. Ko da ike dai na san za ku iya riƙe ta amana.
Komai. Shi ko da yake shi sha'anin aure sai dai ita ce za a ba haƙuri. Auren tsoho? Eh, ka fama ni? A ɗauke shi nan, a kai shi nan, duk ranar girki sai da cicciɓe shi, ba gani ba, ba tafiya ba, ba tsayuwa ba, sai dai a cicciɓe shi a kai shi ɗakin da yake.
Shi ne tun da dai ita ce yarinya, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce za a ba haƙuri.
A mu dai duwawu ne ya da malmale da kashi.
To.
Ba yanda za mu yi da shi. Ko dan 'ya'yanmu dole mu haƙura mu zauna.
Dole.
Tunda ba ta wata mamora, yanda kika gan shi nan a jaɓe haka ike. Daidai 'ya'yan idan yana nan ɗakin tarab tarab a ɗebo shi, in yana nan tarab tarab.
Haka.
Amma tunda har Allah ya yi haka mijinta ne, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce.
Riƙon amana ko ba mai iya shi sai Allah.
Sai Allah.
Tunda kowa dai da halinsa zai zauna, ba wanda yake kan wani.
Sosai.
Yawwa, Allah ya shirye mu.
Amin. Allah ba mu lafiya.
Amin, Allah ya ba ku alƙawarin zama.
Hayaƙi mai fidda na kogo.
A'a, kaza fa ba du za mu cinye da amarya ba. Do Allah, do annabi. Kazan nan fa kwanci take na ɗauko ta fa, kwanci kazan nan take fa na ɗauko ta.
To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza.
Ko wurin shiga nan fa nan abin yake. Bari fara shiga da kafa ɗaya. Karkata shi, karkata shi.
Haba, kai.
Ango, ango.
Wani
Wani ƙofar
gashi nan, gashi nan an mafara ƙasa.
Na billahi lazi za mu sake To.
Dan Allah ku bari. Ni tsoro nake maka ta ganna ta ce rarrafe nake yi.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Kaga yaƙi mai fitar can da na kogo.
Ƙara kada.
A'a, ta shiga da kai.
To dan me zan yi?
A yo.
Lantani da ba tafiya nake ba.
Hayaƙi mai fidda na kogo. Kai.
Dama dai an ce wannan mijin baya tafiya, amma dai Allah ya raba lafiya.
Amarya tana ciki?
Bari shiga cikin gani.
A'a, ya ka shiga kuma?
A'a, ni bara na gano.
A'a, ya ni ban shiga ba kuma wani zai shiga min, haka ake rayuwa. Ba Allah ku shige ku je, kun gama aikin ku.
Ba shi kazasa.
Ba ni kazata. Ku je. Na gode.
A mun gama ba ko?
Sai na fito.
Ba mun ma rana ba?
Sai na fito.
Sai ka fito ko zan fito da kai.
Ango, ango.
Ango mutane ba. Ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango, Yau dai shi
na'am, na'am. Ni ne nan, ni ne nan.
Ikon Allah. To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji.
Ba ka ki gani ba.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Dan Allah ya sa na iya ruwa ba da na sha wahala.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta Kayin mai kora.
Amar su? Ana ciki? Da kuma me na haye kanka da ke kuɗin ne.
Ayo dan bako ba. Hayaƙi mai fidda na kogo.
Marka! Zo, zo, zo da gudu. A'a.
Malam, lafiya?
Lafiya.
Tashi sama za ka yi?
Haba, tsuntsu ne ni. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yo, abu kamar sihiri yaya?
Wannan sihiri ne.
Ba wani sihiri. Ba wani sihiri. Aure ne na aure yarinya falleliya, kuma Allah ya ka lokaci na miƙe. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To dama da gangan kake yi.
Ba haka ba ne.
Eh.
Lokaci ne. To yanzu na auro ƴar shila, na auro ƴar shekara 14, na fara murmurewa, gashi na fara miƙa, dama larura ta An ce in har na auri ƙaramar yarinya zan warke. Gashi kuma Allah ya fara nuna muku ishara.
Mai gida.
Iya?
Na'am.
Fita za ka yi ne nake tunani.
A'a, ni rufa min asiri. In fitan je ina? Ai ina nan yau ina cikin ɗaki zama duk wai mai naƙuda ta samu katifa. Sai ne wata 8 ban fita ba.
To mu koma.
Na'am.
Sabon salo kiran sallah.
Eh, alhamdulillah.
Ina?
Wata 8.
Kai, muna magana da
A'a, ya haka.
A'a, a'a, a'a.
mijin mu ki sa shi a gaba ne.
To ai lokacin ta ne.
Mu je mu.
Kuma lokacin ku kun yi zamanin ku, ku ƙyale ta mana, lokacin ta ne.
A'a, amma yanzu sai ta
Haka haka.
Haka ake yi?
za ka tafi da kai wata nawa?
Ciki za mu koma.
Wata nawa za ka yi?
Mu je.
Sai ne wata 8 zan fito.
Mu je na rarrashi.
Wata 8.
Mu je, mu je kiran lashe ni. Kin ji fa, kin ji fa, kin ji fa dan hannu kamar bulugari har da kaiwa amarya duka.
Wata 8.
Wallahi kai ma ba dan tsoron Allah ba sai in ɗauka ma.
A to da ke ni mana miki baki.
Ai Garzali, bari kawai in gaya ma. Ni ba wani abu yake ɗaure min kai ba. Mutum da gidan ubansa ana shiga saboda Allah. An ba an zo an kafa mana doka, an kore mu, an sa mana wani tsari na musamman da iyayen mata a ciki, amma wai ba za mu shiga ba.
Sai ka shiga gidan liman.
Ayo, gidan liman ba a shiga?
Gidan liman ba a shiga.
Bai da yaya manya manya wanda suka fi mu?
A iya kasa soro.
Eh?
Soro iya kasu.
A nan ba gidan liman ba ne. Haka ake yi. Kana kallo shekarun jiya nan fa yadda ka sanya rabka baka sanda aka fa aka yi fa mutumin nan fa.
Abin da yake bata min rai, rabon da in shiga ban ɗaki, in bundumi ruwa a ban ɗaki, in shiga in bunduma wanka a cikin gidan na hannu manta.
Ya kaji.
To ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Na nan na ƙudure wani abu a zuciyata na ɓoye shi.
To.
Sai gobe zan gaya maka, amma zan shiga cikin gidan nan ɗauki mummunan mataki.
Kai ka cika shiri. Haɗiye. Yawwa. Sai me kake yi? Ni kana matakin da ke son ɗauka ai ba sai ka ɗaga sama kowa ya ji ba. Ha? Ba ka ake ba ai. Ni da kaina matakin da ɗauka shi. Haɗiye, haɗiye. Yawwa. Ha?
Shekaran jiya ne mafarki.
To.
Mun shiga wani shirgegen jirgi.
To.
Da ni da shugaban ƙasar Indiya da na Amerika muka shiga sai Uganda.
Wai da kai a cikin jirgin?
Da ni a cikin jirgin. A bayan direba, ina bayan direba. Mun yi shiru mun yi fakare muna zuwa muka sauka a Uganda. Muna sauka sai ga Idi Aminu na Uganda.
To.
Sai ku ice mun sannan ku da zuwa, na ce yawwa, da na shega a guje tun daga Uganda na je sai da je na zagayo Maliya.
Eh. To.
Ina da na tsaya ce Garzali, na ce na'am Idi Aminu.
Abin ya zo. Gaskiya ne.